Sannan illa ta gaba, abin da ke ciki na bayyanar da tsiraici. Kaga ƙato keke ya zo ya tuɓe, ba abin da kai sai ɗan guntun wando, da 'ya'yanka da matanka duk duniya ta kalle ka tsirara haka, ba kunya ba shi tsoron, saboda mai son duniya. Idan kana son duniya, ga kasuwa can ne maza ke so suna neman kuɗi, ga aikin kuɗi, ga aikin ƙarfi, ga aiki da fikira da basira ta hanyar ilimi ka tara dukiya, amma mutum ga zo ka tuɓe. Kuma wannan karatun tun a ahalari yake ake karatun shi, cewa al'auran namiji daga ina ne? Daga cibiya zuwa gwiwarka. Amma za ka mutum ya cire riga, wani lokaci ma wanda bai ɗaura walkin cikinsu har babban al'aurar tashi kana kallon saitinta. Haka mutum zai zo ya tube a haska mai kyamara duk duniya ta gan shi. Yara su gani, mata su gani, maza su gani, dattija su gani. Ka isko mata tsuru-tsuru sun kafa wa namiji ido haka suna kallon shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramtar da mutum ya bayyana da al'aurar shi ba ga matar shi ba. Hadisi ne cikin Musnad Imam Ahmad, manzo Allah ya ce ustur aurataka illa min zawjatika, ka suturci al'aurarka sai dai daga matarka. A ce mutum ya hito da ɗan guntun wando a bayyana jama'ar duniya, kowa na kallon ka, wai saboda me? Saboda kokowa, kana son ka samu duniya. Wanda wannan babu kushe sabo ne daga cikin nau'uka na sabon Allah. Haka yana daga cikin abin da ke cikin wannan kokowa na sabon Allah, kaɗe kaɗe. Baka isa ka kalla ba, baka isa ka yi ba, a gidan talbishi zaka kalla ko a rediyo zaka saurara ko halarta zaka yi, sai ka ji kiɗa. Kiɗa kuma haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu game da kiɗa har ya kai inda ya ainihin lissafa matakin da mutane za su kai na halatta sauraron kiɗa ɗaya ce daga cikin abubuwan da za su bayyana mummuna cikin al'umma. Ya ce la yakunanna min ummati qaumun yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif. Za a wayi gari waɗansu daga cikin wannan al'umma tawa za su koma halatta makawunansu zina, ko dai halattawa ta aikatawa ko kuma halattawa ta aƙida. Mutum ya kai matakin da zai ce zina ma halarci. Sannan zai a kai matakin da maza za su halatta ma kansu sa alhariri, kamar yadda za a kai matakin da ababen kaɗe-kaɗe, ababen da suka shahi kaɗe-kaɗe, za a kai inda ake halattar da su. Wanda duk wanda ke kallon kokowa ya bai sai ce maka ya kalli kokowa ba, ba zai ainihin saurari wannan kaɗe-kaɗen ba. Kuma ba zai iya ce maka ko a tele ne ba, ba zai ce maka ya hidda volume, sai ya ce dan in bai yin komantar abin da ƴan cacan bakin da ke cewa, in ba ya sai ce kokowar ba ta daɗi kuma. Wanda ga babu kushin wannan kaɗe-kaɗen da raye-raye haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa sautani mal'unani, muryoyi guda biyu la'antattu ne tsinannu. Murya ta farko shine kururuwa da ake yi da kukan mutuwa. Ka zo ana kururuwar mutuwa bayan an mutu ana ta kuka, wanda abu ne wanda yake murya ce tsinanniya. Sannan annabi ya ce da muryar kaɗe-kaɗe sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a yi na kaɗe-kaɗe, manzo Allah ya ce to tsinanne ne. To kai ka san idan Allah ya tsine ma abu, kai mai sauraron shi ba, kai ma sai tsinuwar ta rabo ka, sai ta shahe ka. Kuma menene ma'anar tsinuwar Allah? Shine Allah madaukakin sarki ya nisantar da kai daga rahamar shi. Ka dubi tausayin Allah da rahamar Allah da jinkan shi da yulwar tausayin Allah. Amma sai a lisa wa ababe a cikin shari'a ce duk wanda yi Allah ya tsine. Ba ma ɗan adam saboda kangara, saboda taurin kai, sai ga mutum kawai ya nake, ba abin da ya shafi kai. An kai matakin da kaɗe-kaɗe da raye-raye cikin al'ummar yanzu, amma duk ba ma kowa yake jin damuwa ba dan ya yi su, saboda me? Kullum suna huda maka kunne. Kun san wani lokaci ba ma wai saƙon ba. Idan mutum kana zunubi, ka san zunubi ne, yana da sauƙi sama da a ce zunubin ma ka maida shi kamar wani halal. Ka dubi yanzu yadda kaɗe-kaɗe suka yawo yin yawo cikin mutane a cikin salula kaɗe-kaɗe. In ka kira mutum kayan ya daga sai an samu kiɗi. Idan salular zai kuka sai ka shi kiɗa. Labarun duniya in ka ce za ka saurara, in ka buɗe rediyo ko talabijin sai ka shi kiɗa. Ka zo a masallaci liman na sallah, nan ana jan suratul Fatiha, can kuma wani shaidani da kuka. An waye gari Waƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye sun zamanto ababen da sun garwayi, sun cakudu da rayuwar mutane, sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya tsare.